Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masu kallon mu da sauraron mu ko ina cikin faɗin duniya. Barka ku har haka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shirin namu na sharhin dambe, shirin da kan tattauna akan muhimman batutuwa kuma mu gayyato mutane su yi muhimman bayanai. Kamar yadda kuke gani dai, ina tare da Shamsu Shagon Hassan Niga, wanda mun ka saba gabatar da shi wannan shirin tare da shi. Shamsu, muna maka barka da zuwa cikin wannan shirin.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina muku fatan alkhairi da kyakkyawan zato, kuma ina fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya.
Haka zalika muna miƙa godiyar mu ta musamman ga ilahirin masu kallon mu na faɗin duniya waɗanda suke taya mu da addu'a, masu ba da shawarwari, masu haka zalika kira don sada zumunci. Duka mu ne masu fatan alkhairi. Akwai godiya ta musamman da zan miƙa ga mutanen da suka yi tsaye don ganin cewa shi wannan shirin ya ci gaba da zo muku a daidai wannan lokaci, musamman Alhaji Nafi'u Dogon Dila na garin Gusau. Akwai shi Sa'idu Maiduguri, Alhaji Ali Mai Zinari, haka zalika da Baba Ahmadu Gari Mai Mota na garin Abuja. Akwai Alhaji Ali Mai Zinari Gwagwalada, akwai Shamsu Gwammaja da Kabiru Kano, akwai Alhaji Ali Koki Sokoto, akwai Alhaji Nusa Mai Agogon Hannu, Baban Gida Baka Son Asaba a Bari. Haka zalika wato akwai mutane da dama daga ƙasar Saudiya, ƙasar Amerika, Libya, Kamaru, Chadi, Ghana da dai sauran makwabtocinmu masu kallon.
Na zan dan ba da na gaisuwar ga wasu ne na mutane kamar irin wani Abdurrahman Kano, a Abubakar Maiduguri da kuma mutanen Nijar. Kasan su zan musu kuɗin goro ba sai na tsaya a ƙirge ƙirge baya.
A jiya mun tsaya, shirin ya tsaya ne inda muka tattauna akan wata wasa da aka ce za a yi tsakanin 'yan Gurmaɗa guda biyu don ganin cewa an lashe gasar cin kofin, ko in ce motar a Argungu, ko in ce jihar Kebbi, tun da ta ƙananan hukumomi na birnin Kebbi ne 21, wanda aka tashi bugawa tsakanin Dogon Dogo Mai Takwasara, ko in ce aka buga ma tsakanin Dogon Dogo Mai Takwasara da shi da Bahagon Tabara. Wannan ya biyo bayan a rashin samun sulhu da aka yi tsakanin su. Ashe sulhun ma an riga an yi shi wannan sulhu. A duk da haka kuma dai an shigo cikin hilin dambe, an buga dambe har turmi biyu, sannan turmi biyu ya yi kisa. Abin da ya sa na ce an yi sulhu ba zai rasa nasaba da abubuwan da mutane suke kira ba daga kowane bangarori na Gurma da Jamus Kudu. 'Yan kallo waɗanda muka san cewa masana dambe ne suna korafi kan shi wannan damben da ba a yi shi ba. Wai me yasa mutane ke cewa misa aka yi wannan damben?
Abin da yasa shi ya shi ne.
To.
Ni ga Najeriya, ka gane gaskiya abin ya daure mun kai daidai gwargwado.
Wannan gaskiya.
Amma dai kafin in shiga da yana shi ta shi Dogon Dogo Mai Takwasara murna zuwa final.
murna Masha Allah.
Allah Ubangiji ya taimaka, kuma Allah ya sa a yi lafiya kare lafiya.
Amin ya rabbi.
Wannan dambe, abin da ya sa mutane suka damu shine a yau a ce wanda kwanan baya da za a yi damben sarauta na yi wannan maganar. Idan yau aka ce wane da wane 'yan ɓangare guda ne, dambe ya haɗa su kuma an amince za a yi. Aminu, mutane ba su fahimci cewa it's a very very good rivalry ba, the great rivalry. Mutane ba su fahimta da wannan. Duk wanda ya ce yau ga gasa ce nake ta haɗo wani ɗan Jamus ne da wani ɗan Jamus za a yi, kuma kowa ya fito ya nuna lalle lalle damben za a yi, to mutanen da za su waɗanda ke buƙatar su zo sai sun ga yadda za a yi, ba za ka yi ƙirga su ba.
Gaskiya ne.
Suna da yawa. Sai aka zo, ba ina magana kan Dambe Warriors ba.
Haka.
Wannan ba damben gargajiya ne ba.
To madalla.
Kan mu yi magana Dambe Warriors.
To madalla.
Aka zo jiya an yi sanarwa, an yi fastoci da sauransu babu iyaka.
Mun gani.
Alamin Sokoto.
Wannan gaskiya ne.
Da aka shiga, ni dai ka san a sharhin da muka yi, abin da na gaya ma, na ce ma in dai har za a yi wasar, wasar ce za a yi, to kaji hasashe na ni kan wasar fahimta ta. Amma in ba wasa za a yi ba kuma, za a iya yin yadda aka yi wasu watanni baya, Na ita ma wata gasa ɗin wanda za a zo a shirya a irin nishaɗanta da keja dai haka, a shigo a yi na cewa a ai an riga an zo ɗin an yi. Ai wane ya fito.
Gaskiya ne.
To su mutane abin da ya bata masa rai shi ne yanzu kaga mutum ya fi 100. Wallahi mutum ya fi 200 ni da ya kira ni. Kuma inda matsala take yau, idan baka yi magana ba, mina yake kake.
Gaskiya ne.
Na yi magana akan damben Kano. Ka san yadda muka bi damben sarauta wan ba har inda ya dire ka sani.
Gaskiya ne, wannan haka yake.
To yanzu duban ake, to bari mu gani adalci za su koko me. To wannan damben, ka gane Aminu, kejar ita gaskiya ta kamar in ce duk da kamar a ce su Argungu a dambe, zan iya ce ma kila a kira su a layin amateur. Duk wannan kejar ta jiya za ka ga cewa completely amateur ce, amateur ya shirya ta, bai ma san yadda misali ake zuwa a shirya keja ba. Idan da zai dubara kafin dambe ya samu manyan dambe masu kyau wanda zai ɗauke hankalin mutane sosai, ko kuma ya fara sanya wannan farko, idan an kare sai ya haɗa mai kyau guda biyu su biyu baya. Amma sai aka zo da ganin guje-guje ɗin da sauransu, kamar yadda ni gaya ma wancan lokacin, wallahi ko wannan lokacin, wallahi tallahi na zo na samu jaruman dambe, wallahi kallo nake, na ce mai ya gani, ya ce bai abin nan ba, bai gani ba, na ce mai an kammala. Wallahi kallo nake, ni kunya nake ji ni dai. Ya shiga yana kallo kawai dariya yake, yana kaga yana dariya nan, ni shi ma dariya yake.
Bari mu koma.
Mun dawo, mutane sun zo sun yi baje-baje, an yi mi, an yi mi, an yi wancan.
Alhaji Umaru daga garin Abuja, wanda ka kira ka ɗau zahi cewa bai dole ne masu gidajen dambe su daina yi muku haka nan.
Abuja.
Ka sani shi wa Al'amin ba fa shi ya shirya ba in ma dambe.
Kuma ba shi sai shirya ba.
Kuma ba gabana aka yi ba. Yawwa, ba ni da hannu wannan dambe, saboda haka ku riƙa cewa a nemo muku lambobin masu gidajen dambe tun da su haƙƙin ya rataya gare su.
Ni ma ko ta hiya ban yi ba. Lambar shi, yawwa, sai a kira su a yi musu Yawwa.
Ku yi magana da su, ku yi musu korafi.
Yawwa, amma munan sharhi ne muke akan fahimtar mu sosai shi ne.
Mu bakin mu mai akan abin da ya faru. Abu na gaba, ana ganin kamar shi mai gidan damben ya yi haka ne don ya dan samu kuɗi, kasancewa dama an riga an yi sanarwar cewa za a yi, idan ba a yi ba kuma wani matsala tana iya biyowa bayan su. Saboda haka yin haka yana da alfanu don a dan ɗauke wa mutane hankali, wanda ya gane ya gane, wanda bai gane ba kuma bai gane ba. Yanzu dai abin da ake
Ai kamar yadda ne ma ya bayani ga damben Kano ne, na ce ma ko ni ne mai gidan damben zan iya shirya kaza. Ka gane? To wannan din ma na gaya ma ya is a very nice idea yadda ya hada cewa lalle yi za a yi, kuma misali aka yi hira da Bahagon Tabara ya nuna ai damben za a zo a yi. Shi yanzu dai kaga ya dan samu kuɗin shi na shiga. Sannan kuma me kai tsaye yanzu dai kowa fahimci final, an riga an kai final. Dogon Dogo da Shagon Jamilun Bangi, fim ɗin da kuma aka shirya ɗin dai, ni dai ban san mi zance game da shi ba, iyaka dai ni dai na san ina taya su wayanda suka kai final murna. Allah ubangiji ya taimaka ya sa shi ne sanadin arziki.
Wannan bari mai muku bita shine za a yi dai wasan ƙarshe tsakanin Bahagon Jamilun Bangi daga ɓangaren Jamus, sai kuma Dogon Dogo Mai Takwasara daga ɓangaren Gurmaɗa a ranar da ita wannan ƙungiya ta sa.
Ƙungiyar ta fitar da sanarwa sosai.
To za mu hiddan muku sanarwa, mu gaya muku kuma mu yi namu hasashe. Haka zalika za a yi neman na uku tsakanin Dogon Shegiyar Mota daga ɓangaren wato Jamus da kuma shi, duk da an ce shi ba Tabara ya riga ya zama na uku ga yadda wata majiya, amma dai za mu idan na je a Argungu ranar Alhamis ko Juma'a, insha Allah za mu tattauna da Alagi Argungu don ƙarin bayani dangane da
Yawa, dan aka yi haka nan da kwai gyara, saboda shi Dogon Shege ya Mota is the best loser ma.
To, jama'a, bari mu koma kan wani maudu'i na jiya da muka fara, duk da akwai wata gaba za sabuwa da za ta kullu jihar Katsina tsakanin Bahagon Ali Kansila Babba da Yar Mage. Na ga an takowa da shi Yar Mage ya yi bayani cewa shi ba zai yi dambe da
Karfin shi bai sosai, saboda ya ce
ƙarfin shi bai kai ba.
Wanda da ya fi ƙarfi ka riga ka san ya fi ka ƙarfi.
Yanzu kuma ya amince zai yi wasa.
Na.
Me ake ganin ya babu Yar Mage ƙwarin gwiwa kama Bahagon Ali Kansila? Lokaci yayi.
Jaruntaka ce.
Lokaci yayi.
Sosai, komi ka san dama da lokaci ne. Alal akalla shi Yar Mage misali yaro ne mai tactics na dambe. Kila ya zauna ya kalli, ba ma ya zauna ba, ya kalli dambe na Bahagon Alkansila gaba ne, na san ba za a ƙirga ba. Dole abin da zan yi tunani shi cewa ya je ya zauna ne ya san gaya da zai yi, kuma idan ya yi zai iya. Duk wani mai hadari da ake dubin cewa wane yana da hadari, Daidai gwargwado idan ka ce Gurmaɗa iya dambe da komai kamar yadda aka ce, inda ɓangaren Gurmaɗa misali akwai wanda da yawa shi wannan ya dambe da su, shi 'Yar Mage musamman dai, kamar ma idan ka ɗauki Garkuwar Cindo da yawa ya yi dambe da su. Bahagon Alkansila yanayin damben shi ba za ka ce za ka je ka faɗa ma dambe da shi kai tsaye ba, dole dole sai ka tsaya ka karanta ka san ta ina zan hau, ta ina zan sauka.
Gaskiya ne.
To ina tunanin haka shi 'Yar Mage je, kuma ni daman a rayuwata ina son haka. Yau wani na ga lalle lalle na tsorata da shi, at the end of the day kuma wata ran sai in zo in gano cewa kai, ai tun da ga yadda yanayin wasa shi yake, bari in yi kaza, ni kuma na san haka kaza za a yi.
Gaskiya ne wannan.
Zan kalli wasanni waɗanda ya winning, zan kuma kalli wasanni waɗanda aka bige shi, me ya jawo aka bige shi.
Gaskiya ne.
Sai in yi amfani da waɗannan ideyoyin don in gyara dambena.
'Yar Mage na ima Bahagon Ali Kansila?
Ai ka san kamar yadda na gaya ma, na ce ma yaro ne mai a dabaran nan dai a narko na halitta, a ce yanzu an zo an yi an zauna, ba zan ji tsoron 'Yar Mage ga Bahagon Alkansila ba. Amma ita zahiri na ƙarhi wai na wannan na jiki na halitta da halitta, gaskiya Bahagon Alkansila ya fi 'Yar Mage. Sai dai mi 'Yar Mage ka kumanta tun inda aka fito can da ya dan bayanan da su Garkuwar Cindo da wani abin nan, e zuwa yanzu karuwa yake ba faraguwa ba.
Gaskiya ne.
Karuwa yake. Da haka idan ya karu ya je yau zai iya tabbas haka. Ni na ina matuƙar son wannan abin ba kaɗan ba. Idan dai har 'Yar Mage ya zauna ne kamar yadda na ce, ya ga damben shi, ya san ta hanyar da zai bullo mashi, wallahi alamin 'Yar Mage ya kai ya dambe da Bahagon Alkansila, kuma zai iya bige Bahagon Alkansila.
To Kana nan shi Bahagon Ali Kansila zaune ɗaya yake bai kallon damben shi yadda 'Yar Mage ke yi?
Ai shi Bahagon Alkansila Ai wannan faɗa ma ɓatawa ne ai.
Bai san ta yadda zai ba.
Ai Bahagon Alkansila misali, ko shi kashe da ya ji 'Yar Mage yana cewa bai iyawa, ya fi ƙarfin shi, shi kanshi ai ya san da haka din ne. Yau tambaya shine, wanda shi da kanshi ya ce ya san na fi ƙarfin shi, ai ba zan tsaya in ɓata lokaci na ma cewa dole dole sai na kalli abin da yake ba misali, ka gane?
Wannan gaskiya.
Amma a yanzu shi kanshi Bahagon Alkansila dole dole ya je shi ma ya yi wannan ɗin.
Gaskiya ne.
Shi ma ya zo ya yi wannan abin nan ɗin, ya ga me ke ba 'Yar Mage matsala, ya san ga yadda zai mai shi ba, shi ma haka za a yi. Amma ai dama idan za ka kasa ka ajiye a ƙasa, sai dai ka ce 60-40.
Wake da 60, wake da 40?
Bahagon Alkansila shine da 60, ka ba 'Yar Mage 40 gaskiya.
Haka zalika ya ce idan koko Dogon Koko Besse da 'Yar Mage ta haɗa kuma a shi wannan gasa da za su yi Katsina nan ma, babu wani abin da zai hana a yi.
Ai, ina da buƙatar wannan ni shi ma.
A wannan ɓangaren Dogon Koko Besse bai yi ma 'Yar Mage ba.
Ai in aka yi magana ma, ai ni Bahagon Alkansila na fi tsoron shi sau dubu bisa ga ma Dogon Koko Besse. Ai Dogon Koko Besse, barka ji wani abu. Tsayi da Allah ya mai wanda as I am saying always, tsayi yana daga cikin damar da wasu 'yan dambe ke samu wanda yake taimakon su. Ban taɓa tunanin duk Bakude zai ji tsoron a Dogon Koko Besse ga Bahagon Alkansila, ga 'Yar Mage ba ko kaɗan. Ka san hujja? Ya san jarumin shi na da sannan inda 'Yar Mage yake bala'i. 'Yar Mage lokacin da za ka bige zai bige ka, ba lokacin da kake tunani zai bige ka ba. Sannan idan ya zo ya kawo ma duka, ya iya zamiya. Sannan bari in gama wani abu da baka sani ba. Dogon Koko Besse ai in dai har dambe zai da Bahago, ka gane, jiyo hannun nan da yake misali wani lokacin daga nesa, to gaskiya ba wai 'Yar Mage ba, ba 'Yar Mage ba ko 'yar meye ya sauka, wallahi sai ƙasa ta raba.
Yana tashi
Amma shi kuma 'Yar Mage iya kauce ma dukan da ke gare shi da kuma target na kai duka din. Don ba zan manta ba, akwai wani abu da ya ban mamaki Kano. Akwai yaro da ake ce shagon kowa da kowa.
Shagon kowa da
Idan za ka kalli, duk da ba professional ne kamar su Dogon Koko Besse ba, idan za ka kalli halittar shi za ka yi tunanin zai iya haɗa 'Yar Mage. Amma na ga da 'Yar Mage mai wani kulli a gujeje bayan fili, ba ruwan shi da jin kunya ko wani abin nan, ya buɗa ya fita. Sannan ni na gaya ma duk fa rigimar da duk wanda ya canye rigimar Garkuwar Cindo, ban san wani ɗan Gurmaɗa da kake tsoron cewa ba zai iya canye rigimar shi ba a yanzu in ba mutum biyu ba. In ba mutum biyu ba, Dogon Dogo Dogon Bahagon Zayyanu.
Gaskiya ne. Ka ga damben su nan Sokoto da shi Dogon Koko bai su da 'Yar Mage?
A nan Sokoto?
Eh, ka taɓa kallon damben su nan?
Eh, sun yi dambe can baya, zai damben fashion ne.
Ya damben fashion. Ka ga damben kaya?
Sosai. Eh, na gani.
Me?
Na ga, ba zan iya tuna ta kabba.
'Yar Mage ya sha kashi kamar ina gaya maka Har dai ta kai dai da point an kai.
Lalle ba zan iya tuna kabba. Da point aka yadda shi, na tuna, na tuna.
Taura ta shi na tsallaka Yanzu kuma ma Dogon Koko Besin ya ma wancan ƙarfi da ƙara gogewa.
Na tuna. Na tuna, na tuna. A ƙarfi dai. A ƙara gogewa, ai 'Yar Mage ba za a yi magana ƙara gogewa gare shi ba, saboda ai shi dubara ne da shi. A shi ma Dogon Koko Besse ai ƙaruwa yake.
Ai shine
Kuma a shi Dogon Koko Besse ka ga yadda ka ji na gaya ma. Advantage na tsayin nan ai ka shi hidda Alƙanan Bello ma a festival.
Gaskiya ne.
Da me wallahi advantage ne na wannan tsayi din da ka gani.
Gaskiya ne.
Idan za ka yi dambe da irin waɗannan dogayen, idan baka san target ba, idan dai duk yadda za ka je wa hannu da na ga hannun shi ta yi ko da zai sauko ba na nan. Lokacin zai zo kafin kyaftawa gira, ni kuma na kai mai nawa. To in ba haka kai ima irin wayannan ba, tsakani da Allah, dambe da su yana da ba ƙaramar wahala ke gare shi ba. Dogon Koko Besse yana da girma, yana da tsayi, ga ƙwarewa, ga iyawa, gaskiya, ga hannun kisa.
Ga hannun kisa Za mu dawo kan maganar mu ta jiya wadda muka ɗauko ba mu isuwa ba. Akwai wasu shahararrun 'yan wasa kamar jiya ne dai Allah ya sa shi Bagon Manca na Turku a Kaduna ya aje dambe a jihar Sokoto bayan shafe shekaru yana fafatawa. Jiya ya ba da kayan dambensa gaba ɗaya, ya miƙa masa duk shagon Bahagon Manca don ya zama a matsayin shi ne wanda a ya gaje shi. To a daidai wannan gaba za mu duba shin akwai 'yan damben da sun kai wani abu na a zo a gani irin na Bahagon Manca baya ko babu su. Bari mu duba kowane ɓangare. Akwai su ɓangaren Jamus wanda ya yi yadda ya yi?
Akwai, ni yana da ɗaya tamkar da kai gaba ɗaya ma babu irin shi ma, ka daina wata magana ban ma da hafi, babu irin wanda ke gani. Wannan ba kowa yi ba illa Dogon Sanin Gidan Ɗan Kande.
Dogon Sanin Gidan Ɗan Kande.
Tarihi na dambe dai. Aji dambe irin na Dogon Sani babu shi. Babu shi. Shi wannan ƙalubale ne na jefa ga duk inda ɗan adam ke kallon dambe duniya ko kuma wanda ya san dambe, babu shi. Sanin gidan Dogon Sani ya jima bai faɗi ba. Ba zan mance ba, ya ci mota Birnin Kebbi.
Ya ci mota.
Bai zarce ko ina ba da suka baro Birnin Kebbi sai Sokoto. Can Birnin Kebbi ya bigi Sha'aban ai can.
Ya buge Sha'aban.
Ah, sun yi da Yahayan Tarasa ne?
Eh, ya hidda ya hayan.
Ya hidda Yahayan Tarasa.
Ya hidda Autan Kudawa.
Autan Kudawa su ne da su.
Eh, sai ya gangaro sai Sokoto.
Sai Sokoto.
Bayan ya ci mota.
Da ya zo Sokoto, wani abu wanda shi kwara ɗaya ne. Idan an tada Sani yana wurin Dogo yana wurin makiɗi. Kowa bai ba mara kunya da zaka ga ya je ya ce kama Dogon Sani zai. Wanda kamar yadda shi mai gida nake gaya mai cewa mu an fi Jamus 'yan wasa da yawa ne, ba ƙwarewa ba, ba kuma jarumtaka ba, ba kowa ke iya kama shi ba.
Gaskiya ne.
Wanda ke kama shi ma kuma ba tsayawa yake ba, shine Wuta Wuta Bahagon Aliyaro.
Wannan gaskiya.
Wanda dai daga ƙarshe da dambe ya ki canyewa, ka dai ga abin da ya faru, sai da aka zana musu layi aka ce kan wanda ya fita. Ana zana layin nan, Malam Aminu, gaban ka aka yi, an ƙara minti 1 yana damben nan ya ƙare da Wuta Wuta ya bige Wuta Wuta nan. Aka zo Bahagon Mai Takwasara ya bige Dogon Messi a damben mota yau. An zagayo da shi, tun kafin a gama zagayowa da shi nan Dogon Sani ya tare shi. Ba zan manta ba, da ni da sha Sanin Gidan Ɗan Kande mu muka mai magana. Sha'aban na ce mai ka bari sai gobe mana. Aka zo safiya ta yi, aka zo aka yi wannan damben, wanda idan aka taka, lokacin da aka taka damben, duk wanda ya gani zai dariya. Duk bahago ya taso za ka ga Sani Dogo ya buɗa.
Dogo ya ruga da
Har dai su yan gurma da suka samu ƙwarin gwiwar AI kaza. To amma da yake damben dabara ne da kuma ƙwarewa.
Wannan gaskiya ne.
Sai can Aminu taro ɗaya da Sanin Gidan da Dogon Sani ya yi ma Bahagon Mai Takwasa ya ƙare da shi. Yan damben yanzu, ku je ku nemi ku san yadda ake dambe da bahagon mutum. Taro ɗaya mai kyau ya ƙare da shi, ya bige shi. Nawa? Biyu. Ya yi da shagon auren tun gaba ba kisa. Aka zo Dogon Sani ba ya hayyan Tarasa a lokacin da ya yana ya hayyan shi. A lokacin idan ka ce min sai ka tsare shi, shagon diga ya kama ɗan dambe shi.
Inda Gurmaɗa ne, idan ka cire Jamus. Jamus ma mutum biyu ne a lokacin zuwa uku zan iya azama saman shi. Wanda zan sanyo shine Yahayyan Tarasa, kuma ka sani tun cikin azumin da ya wuce na faɗi wannan, na maimaita.
Wannan gaskiya ne.
Aka zo Dogon Sani ya bi Yahayyan Tarasa.
Haka ne.
Aka zo Bahagon Alka'oji ya zo. Bahagon Alka'oji ko da ya zo, kafin duk a yi ma damben, labari ya sami mu cewa ya taɓa buge Dogon Sani. Shi ke bin Dogon Sani kisa.
Nan Maraban yayan an kai.
Aka zo aka taka damben still, Al'amin. Aka dai yi Dogon Sani ba tashin hankali ba komai. The same thing, kai yara ku je ku nemi ku san yadda ake damben Bahago yan damben yanzu. Ka duba kai kanka a commentary ɗinka, insha Allahu Bahagon nan ya ma Dogon Sani, ya bugi haɓar Dogon Sani ya fi a ƙirga. Pau ko ina kana jin duka, amma duka na farko da Dogon Sani ya mai kare da shi. To wa'annan Dogon Sani nan cikin garin Sokoto ba a taɓa wanda ya wannan ba wallahi. Aka zo bayan ya bannan ma Abuja, ba zan mance ba, ya sake yi ma Bahagon Mai Takwasara mummunan kisa. Lokacin da duk za a je hutun azumi, ban san wani ɗan dambe da Jamus ke ji da shi ba wanda idan aka ce zai zo sun fi kowa ƙwarin gwiwa irin Dogon Sani. Babu shi, babu shi.
Babu.
Babu.
Gaskiya babu.
Amma an je sallah ana dibin da an dawo, Dogon Sani kaza. Masu gidan dambe kokuwa suke riganye suke na wurin magana Dogon Sani ana yin sallah ɗin. Saboda ne saboda nan ƙungiyar Sokoto ma an yi haka, na sani, kowa sani, duk wanda ke ƙungiyar.
An sami shi Dambe ma da garkuwar
An samu dambe da Garkuwar Cindu.
Da Bahagon Mai Takwasara.
Da Bahagon Mai Takwasara sosai.
A matsayin wanda zai zo ya yi damben sallah.
ya yi Kuma aka samu damban kuɗin ƙwarai, bai samu zuwa ba, ya aka yi ayya ba dambe wanda aka yi haƙuri. Wannan abin ni kaina ya taɓa ni sosai. Saboda mi? Saboda Dogon Sani gidan damben da zai je yana da manyan 'yan dambe waɗanda ke abokanan damben shi wanda za a yi wuta-wuta, wanda idan damben Dogon Sani ƙwara ɗaya zai iya biya ma buƙatarka.
Gaskiya ne.
Ka kama ka fita. Ban taɓa sanin na ɗauki damben Dogon Sani na aza shi ga tasha, a ce na aza shi da yamman nan isha'i ta yi, duk yadda za ka lalace za ka samu kaka mutum 3,000 ko 4,000 sun kalle ka.
Gaskiya.
To gaskiya in ana magana a wannan lokacin, ba wai na ware, a'a, gaba ɗaya babu wanda ya aji dambe, dambe na buƙatar yana son shi wanda ya kai Dogon Sani, Dogon Sani ɗan Kandi.
Ya Ebola. Ya Ebola.
Sosai sosai.
Shi ma a Ebola ya aje ana so ne ya aje da
Ya aji ana so ne, amma ba yadda Dogon Sani ba. Shi Dogon Sani ko da ya aje ba mu wanda ke imai, ba mai iyawa da shi. An yi fira da Garko Kurma, ka sani, ya ce to shi idan ya mata aka dambe da wannan, ta za a yi hannun shi ma kai a jikin shi? To balantana har ya bige shi, ya ce zai bige shi.
Ina zai bugu? Wallahi gaskiya ne.
Dogon Sani fa su Garkuwar Cindo ɗin nan gaba ɗaya babu wanda bai bige ba, duk da dai ka gane wasu sun bige shi, da Dogo Mai Takwasara ɗin nan daga gani ya bige Dogon Dogo, ya bige Shagon Kosila, kai babu wanda Dogon Sani bai bige ba.
Kwarai da gaske.
Kuma lokacin ritaya kuma babu wanda ke imai da cikin wayannan din.
Gaskiya
Ya ji kuma a one time ya aji dambe.
Mu duba akasin waɗanga masu aje dambe da wuri-wuri. In akwai dai wani, ku 'yan kallo kuna iya ku tunatar da mu, saboda shi dambu in yayi yawa bai jin mai. Yana yiwuwa mun mance da wani wanda ya kila ko akwai wani ma wanda ya aje dambe cikin mutunci fiye da Dogon Sani. To bari mu ga waɗanda sun kaki ajewa, waɗanda sai da wahala ta kai su dole sun ka bari, don a kudu dama in baka bari don Allah ba, Ka bari don banza.
za ka bari don banza. Sosai, haka ne.
Ina za mu fara? Wa kake gani nan bawan wanda ta caɓi ma? Wanda shi gaba ɗaya ga tarihi ba taɓa a damben dai bai bari ba sai da wahala ta kai shi dole ya bari ko wulakanci.
Wanda ya riga ya aji ne wai haka ko kuma
Dama shi aka gudan maɗan dambe.
Wanda in yana buga yanzu ba da shi ciki ba kenan.
Ko yana bugawa yanzu, in dai damben na mai wulakanci muna iya
To bari in ɗauko ma Jamus. Ba wannan lokaci nake magana ba. Mamman yana ciki, ɗan Taga yana ciki. Akwai ɓangaren da idan ka je na Gurma da su kuma, wanda zan yi saurin ɗauko ma shine Shashaf. Kudon ina da Awatan Sakido, sannan kuma ina da Shagon Mada.
Me yasa ka ce Mamman misali ya bar bai bar dambe ba sai da ya ga bari?
Saboda Mamman yana dambe wanda yau Mamman a lokacin da Mamman yake gab da barin dambe ɗin, wanda ai ka san Shagon Jiji ya bige shi.
Shagon DJ ya
A lokacin da Shagon Jiji ya bige Mamman, duk cikin 'yan dambe Ba wayanda ke iya dambe da ɗan tagaye ɗaya ne. Ɗan tagaye ma shi bai ɗauki ma shagon jije komai ba a dambe. Haka zalika da Ali Zuma duk bai ɗauke su komai ba. Amma sai da suka zo suka bige Mamman.
Sai da sun ka
Lokaci ɗaya kuma ba. Sannan kuma sai da shi ɗan tagayen ya zo da kanshi ya ba yadda bai yi ba a raba. Shi Mamman ɗin ya ƙi. Aka zo aka bige shi. An yi ta wannan bige-bige har abin da ya kai ka damben karon batta duka Mamman ya sanyi. Iyaka zuciya ce ta jarumtaka. Amma ya yi sanyi wanda bayan shi Jafaru ya buge sai da ya rama duk kisan shi a Lagos. Yana cikin wannan halin. Duk wanda ɗan tagaye bai ɗauke shi komai ba sai da ya dawo yana bige Mamman. Akwai daɗi a wannan?
Babu.
Don haka shine ɗan tagaye shi ma haka ta faru.
Gaskiya ne.
Wa'anda duk suka zo suna bige ɗan tagaye, babu wanda shagon ɗan tagaye bai zo yana bigewa ba. Zan kawo ma shagon ɗan gero a ciki.
Gaskiya ne.
Husaini mai masukin baki, bari in tsaya ma nan kawai.
Gaskiya ne.
In sa ma har Sani ɗan gurma ɗan tagaye ya cire riga nan bariki zai da Sani yake ne magana zai dambe. Shi kuma wa'annan duk idan zaka bincika a wannan lokacin gaba ɗaya shi kuma shagon ɗan tagaye ya bige su. Sai suka zo suna bige shi. Barin damben shi ƙarshe ai ka san ba ma tsantsar jin daɗi ba, saboda Usaini mai saukin baki shi ya karya mai haɓa.
Wallahi shi ya kare haɓa tai.
Shi da dalilin aji damben shi.
Allah ya ba Bahagon Soja lahiya ka taɓa da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da shi da Dogon Musa, wallahi abin dai ku taimaka jama'a, ku taimaki yaran nan.
Gaskiya Bahagon Soja yana cikin wani hali dan Allah, dan darajar manzon Allah.
Wallahi Bahagon Sojan Kyallu haɓa ta yi wuri uku ta ƙare.
Wuri uku ta ƙare wallahi, damben shi da ɗan zakalkala.
Dan da ɗan zakalkala.
Dan darajar manzon Allah ku taimaka ma yaran nan.
Kuma wannan kaddarori ne kuma wanda bai wuce ta faru ga kowa.
Ta faru ga kowa ba, rayuwa ce ai.
Saboda haka shi ma Dogon Musan Gyalange yana can da ƙarfe cikin baki. Shi ma Sai yayi sati 3 bai magana Bai cin nama, bai cin kuli kuli.
Wallahi sai yayi ko sati 3 ne. Bai magana ba, a zo a cire. Komi dai soft kawai.
Komi sai dai wanda a soft zai sa ga roba shi ja shi ciki da shi.
Allah ya sauwaka.
Saboda haka ku taimaka ma jama'a, ku taimaki yaran nan.
Don Allah Dan Allah kuma.
Suna yin dambe ne don su sa ku nishaɗi, su faranta muku rai. To tun da lokacin da ya kamata a taimaka musu yayi, don Allah ku taimaka mu Bahagon Soja da shi da Dogon Musa. Ku taimaka musu inda hali. Wanda ke buƙatar taimaka musu, to ga lambobin wayan mu nan ga akwatin talabijin. Ku kira ku ba da sako, za mu yi bidiyo mu ba da ku gani.
Turo muku na cewa sun isa ga hannunsu.
Waɗannan 'yan wasan suna damben nan ne wallahi don su faranta muku rai. Shan su mu je kudu.
Na'am.
Wani ne ba dambe?
Akwai Autan Sikido. Shi Autan Sikido ko da ya bar dambe ma ka ban magana Dogon Auta ai. Ka ban magana Dogon Auta.
Dogon Auta ya ritaya.
Ko Ebola. Ina gaya ma ne ka ban ma magana Dogon Auta ko Ebola wa'annan ba su yi ma.
Sai da ma ina nuna maka har da Ebola sai da ya ritaya ya bar Autan Sikido na.
Wa'anda suka bige suka dawo suna bige shi. Yana dambe sosai. Autan Sikido kuma Ebola ga Autan Sikido matsayin kamar jika ne.
Jika yake.
Saboda shi mai gidan shi Ebola yayan shi Dogon Auta shi ne mai gidan Ebola.
Kwarai.
To har Ebola ya bar dambe shi Autan Sikido bai bari ba. Wanda a yanzu idan za ka kalli huskar Autan Sikido in ka haɗa da shi, wallahi za ka yi tunanin cewa tara kuraye aka yi aka ce ku yi wasa da huskar shi yadda ran kowa ke so.
Ya ka dubi Autan Sikido musamman
Haƙori.
Haƙorin Autan Sikido wallahi abu kaɗan zai iya bambanta shi da Ahmad Makera, tun da shi ma hauru ne sun zube na gaba.
Ni dai babu ruwana.
Autan Sakido sai da ya kai Ali Kanin Bello ya buge Autan Sakido.
Sosai.
Sai da ta kai Dogon Mai Takwasara ya buge Autan Duk wasu yara yare da sun ka taso suna kashe Ni ban ma san lokacin da ya ce ya haƙuri.
Sosai tabbas. Duk sai da suka zo suna bige Autan Sikido sosai. Ni kaina ban zan iya gaya ma ga ranar da ma ya ce ya ritaya ba, ni kaina ban sani ba wallahi gaskiya.
Wallahi tallahi ban san lokacin da ya ritaya ba.
Ban sani ba gaskiya.
Saboda haka irin wannan wasa yan dambe ku riƙa dubawa. Komi lokaci gare shi yan wasa.
Saboda ai kamar yadda na gaya ma alfanun bari din da irin ana buƙatar ka idan zaka bari zaka samu alkhairi, kuma kana da isasshen lokaci wanda zaka je ka nemi wata sana'ar.
Gaskiya ne.
Amma a'a dole ta zaka ka bari ka riga ka bige. To me zaka yi?
Wallahi babu abin da zaka yi.
Shine.
Babu wani abu da mutum zai
To sai na ƙarshe da nake so in gaya ma. Shagon Mada. Shagon Mada bisa ga gaskiya ya kamata a ce Shagon Mada, ko kuma in ce na kusa da na ƙarshe, bari in shi a gurguje duba da lokaci. Shagon Mada ya kamata a ce tuntuna ya aji dambe. Saboda me? Saboda yanzu Shagon Mada ma duk waɗanda ke dambe ɗin nan shi kan shi kamar jikoki ne gare shi.
Jikoki ne.
Idan za ka ɗauko Mamman Raba Gaddama yau ka aza hoton shi, ga hoton Mamman ga hoton Shagon Mada. Ka daina magana wai a'a barin dambe a'a, ko Mamman yana gab da rasuwa ka ɗauko hoton shi ɗin ka aza, sai ka ɗauko na hoton Shagon Mada ka aza, za ka ga ko ga kallo huskan Mamman ta ma ta Shagon Mada kallowa.
Wannan gaskiya.
Sannan kuma ka san wani abu abin nan kuma har yanzu bai ce ba ya aje ba.
Shagon Mada shi na wasa.
Shi bai ce ya aje ba har yau ɗin nan ba.
Gabana ya kashe shagon ɗan kanki ya Stanford.
Shi ma shagon nan kanki ya mutu.
Wallahi. Yana za ka ga sun zo suna yana abin da su Shamsu na Emi su haɗa Amin Nasta mai gidan nan Katsina.
A Nesta bai dambe yanzu, ya bari.
A ba dambe ba wai.
Ana da haɗa.
Ana da haɗa ne ai daga ana yi.
Kuma in Nesta ya tube fa yi.
Wallahi zai yi. A shagon mada. Kuma da an taka, wallahi hannu zai kai mar.
Amma azabar da abokina ya ji a kwanakin baya, bai yadda shi sake dambe da shagon mada. Wallahi Nesta bai yadda.
Ka gane, sai na ƙarshe wanda zai ce ba na ƙarshe ne.
Ka san kisan da shagon mada koyawa Nesta. Kai bari ba bai yi ba.
Amin Nasta haka su.
Ya kasu, abokina ya kasu, shi yasa ni ce maka kawai ya haƙuri, Shamsu.
To na ƙarshe wanda ke sha kundum Aminu shine a Shashaf na ɓangaren Gurumada.
Gaskiya ne.
Abin da yasa na zaɓe shi na ce gaba ɗaya shine gaskiya Shashaf har ya zama bai bar dambe ba har ya zo ya makance. Ya makance. A makahon shi riko shi ake a shiga da shi gidan dambe. Amma kuma dambe zai je ya yi. Don na ga dambensa da shagon ɗan ta gaya ba so guda ba, da ce a to wanda bai gani shin ta za a yi kasan ga inda mutum yake?
To shi shagon ɗan ta gaya
A ka shi ba magana ce ta hankali ba shi wannan.
Ce Shamsu, nan za mu dakata.
Na'am.
Lokacin da an kaɗi muna ya cika. A madadin ka kai da ka ba mu lokacin ka mun ka tattauna da kai. Ina miƙa godiya ta musamman ga abokina Aminu Nesta na Katsina, abokin damben shagon mada da tayi. Haka zalika ina miƙa godiyar mu ta musamman ga duk wani wanda ka kallo, har wanda mai suka, masu yin comment.
Eh sosai, ga jinjina nan ga Abdulrahman Kano Abubakar.